Yanka ta tashi fa. Jamhuriyar Musulunci ta fito ta tabbatar wa duniya cewa ba ita ta kai hari matatan man ƙasar Saudiya ba, ba ita ta kai hari kan safara a ambassador na Saudiya ba, da kuma sauran ƙasashen da aka ce an lalata ambasadansu. Jamhuriyar Musulunci ta fito ta tabbatar da cewa ba ita ta kai hari ba, kuma ta nuna musu cewa ga guraren da ta kai hari, base base na ƙasar America nan ta kai hari, da kuma wasu ɓangarori na airport ɗin wasu ƙasashen. Amma duk wasu gine-gine da wajen wasu otel-otel da ake ikirarin cewa ta kai hari, ta ce ba ta kai ba. Nan take bayan Jamhuriyar Musulunci ta sanar da wa'annan ƙasashen, nan take suka baza bincike, sai da suka kamo 'yan leƙen ƙasar asirin ƙasar mamaya sama. A iya nan ƙasar kaɗai ta kama sama da guda bakwai. A wasu ƙasashe daban-daban irin su Qatar da su Dubai sun kama su ma da yawa daga ciki wanda suke yi wa ƙasar mamaya aiki, suke zuwa suke saba mabamai. Kai, a ciki ma har da 'yan leƙen asirin Amerika nan ma an kama. To idan kuka fahimci magana na, na taɓa yin bidiyo akan cewa fa idan yaƙi yayi yaƙi, za su kai hari guraren da za a ce ma ga baki ɗaya Jamhuriyar Musulunci take yaƙa, yanda wasu suke fitowa suke faɗa kenan. To yanzu gashi ba a je ko ina ba sun fara wannan tunanin. Shi yasa a rayuwa kar ka sake ka yadda da wanda ba addinin ku ɗaya bai shiga jikinka kuma ya san sirrinka. Yanzu gashi nan suna ta kai hari manya-manyan gurare da otel otel da ambassador ambassador da gurare daban, safara safara da gurare daban-daban. To nan gaba kar ku manta, idan ba a yi sa'a ba za su iya kaiwa gurin ibada, duk da dai gwamnatin ƙasar sun tashi tsaye wajen bincike da kuma leƙen asiri da kuma shige da fice na mutane gabaki ɗaya. Shi yasa muke gaya muku cewa ƙasashen nan so suke su haɗa kan su gwara, saboda su sun fi son yau a ce Jamhuriyar Musulunci ba da su take faɗa ba, ba da su take faɗa ba, ta jawo faɗan kanwa kan musulmi, saboda irin wutar da ƙasar Iran take wa ƙasar mamaya, hankalinsu ya tashi. Kuma guraren da suke ganin cewa za su ɗan kawo taimako su ɗan rage zazzafin Jamhuriyar Musulunci, duk ta lalata gurin. Dama su ne base base na ƙasar American wanda an ajiye makamai da jiragen yaƙi. To jirgi yanzu ba aiki yake ba. Iya da base nasu, Iron Dome ɗin nasu ba aiki yake yi ba, duk an lalata shi. To shine suke so su haɗa kan yan uwa musulmi din, duniya ta gane cewa duk da duniya yanzu duk duniya an san su ne ba su da gaskiya kuma su suka fara. To wannan abin da suka fara shine zai sa kaɗai duniyar ta gane cewa kamar ƙasar Iran din tana yakar musulunci ne, gashi nan tana kai hari gurare daban-daban. To saboda haka yanzu abin ya rage ga su sauran ƙasashen akan su ga su ƙara tashi, su ƙara kula sosai. Wanzu matatan man su da ambassador ambassador safaran su da gurare daban-daban sun fito sun tabbatar da cewa ba su suka kai wannan harin ba, amma sun nuna cewa muddin sun faɗi kuma guraren da za su kai hari, kuma suna kan harin. In kuma suka kai guri hari, to sun tabbatar da cewa akwai wasu sojojin American ko kuma wasu yadda ko kuma wasu mutanen mamaya sun tabbatar suna wannan gurin, shine kamar su irin su airport kenan. Saboda haka a ci gaba da addu'a, komai zai iya canjawa. Daɗi na da Allah yake bayyana su da wurwuri. Yanzu gashi nan Allah riga bayyana su da wurwuri. Kun gama barin su sun shiga jikin ku, kuna ganin su za su kare ku, ƙarshe su suke yunƙurin kashe su, su suke yunƙurin kashe su. Allah kiyaye ma kansu kai musu hari gabaki.
Zelensky, shugaban ƙasar Ukraine, ya ji wahala, ya ji ruwan duka, ya ji ruwan bama-bamai a hannun ƙasar Rasha. Ya inda fito na gaya ma ƙasashen Larabawa na yankin Middle East, yake gaya musu cewa su fito su matsa ma ƙasashen duniya, wata irin su America, su France da sauransu kenan, su Germany, su matsa ma wa'annan ƙasashen su dakatar da ƙasar Rasha da hare-haren da take kaiwa cikin ƙasansa. Watan a sa Rasha ta yi ceasefire, ta daina kai hare-hare cikin ƙasar Ukraine. Shi kuma ya musu alƙawari ƙasar Ukraine za ta taimaka ma ƙasashen Larabawa domin za ta taimaka musu wurin kare hare-haren drone ɗin da roke-roke ɗin ƙasan Iran. Watan duka hare-haren da ƙasan Iran take kaiwa cikin ƙasashen Larabawa, Ukraine ta yi alƙawari za ta kare musu wannan hare-haren. Kun ji, wai ita da take neman taimako a hannun Rasha, ita ke cewa wai za ta taimaka ma ƙasashen Larabawa wurin kare hare-haren ƙasan Iran. To, mafi yawancin drone ɗin da ƙasar Rasha take amfani da shi akan Ukraine daga hannun Iran suke zuwa. Mafi yawanci missile ɗin da ƙasar Rasha take amfani da shi suna fitowa daga hannun Iran. Dan Rasha tana siyan makamai da dama a hannun ƙasar Iran. So ya kasa tara wannan ne zai iya tare musu wannan. Wannan shi a cewa ihu bayan hari. Wannan kawai ya fito ne domin shi ma ya miƙa bukatunsa a duniya, saboda ya ga an fara mantawa da ke tsakanin ƙasar Rasha da ƙasar Ukraine. Yana so ya tuna ma jama'a cewa shi ma fa yanda ƙasan Larabawa suke karɓan wuta a hannun Iran, haka shi ma yake karɓan wuta a hannun Rasha. Wannan tuni ne zai ma duniya, saboda ya ga an karkata an koma harkan ƙasan yaƙin da ke tsakanin ƙasan Amerika da ƙasan Isra'ila da kuma ƙasan Iran da ƙasashen Larabawa. Shi an manta da shi gaba ɗaya, kuma Rasha tana ta dukan shi.
Wannan shine asalin dalilin da ya fito da shi magana, amma ban ga yadda za a yi ƙasar Ukraine ta ce za ta iya kare kanta ga hare-haren ƙasar Iran ba, ba zai taɓa yiwuwa ba ne wannan.